News.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Abu Dhabi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai, domin halartar taro Abu Dhabi Sustainability Week na shekarar 2026, taron da ke haɗa shugabannin duniya kan batutuwan ɗorewar ci gaba, musamman ma a fannin bunƙasa tattalin arziki. Jirgin shugaban ƙasa ya sauka ne a filin jirgin sama na Zayed, inda ministan ƙasa a ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan, ya tarbe shi a madadin shugabannin ƙasar. Ziyarar shugaban ƙasar zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zo ne bisa gayyata a hukumance daga shugaban ƙasar Sheikh Mahmud bin Zayed Al Nahyan ya yi masa, a matsayin wani ɓangare na ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Taron na shekara-shekara na zama dandali na duniya da ke haɗa shugabannin ƙasashe, ƙwararrun masana a fannonin masana'antu da ƙungiyoyin fararen hula domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ƙirƙire-ƙirƙire a fannin makamashi da tsarin kuɗaɗe da ake buƙata wajen sauya sheƙa zuwa makamashin da ake sabuntawa. A cewar wata sanarwa da mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan yaɗa labarai da tattara bayanai ya fitar a baya, wannan ziyara na nuna ƙara ƙarfafa alaƙar Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, musamman a fannin hada-hadar makamashin zamani da haɗin gwiwar tattalin arziki. Sanarwar ta bayyana cewa a yayin taron, shugaba Tinubu na da niyyar gabatar da Najeriya a matsayin ƙasa mai taka rawa a fannin ɗorewar ci gaba ta hanyar jawo jarin waje da samar da haɗin gwiwar da za su dace da manufofin bunƙasa ƙasar a matakin ƙasar. Zainab Usman Abdullahi,
Ascent News.